Shi wannan alƙaluman da ake yi yana nuna matakai ne na ƙarancin abinci ko kuma matakai na abinci da ƙarancinsa har matakai guda biyar. Kana ƙara yin sama da matakin, tsananin yana ƙaruwa. Wani alƙaluma da na ji kun fitar na miliyan 82, shi wannan yana da mataki na biyu kenan. Shi mataki na biyu shine matakin da mutane suna iya samun abincin kansu, amma suna cikin wani ɗan matsi, amma matsin bai kai su har su fara sai da kadarorin suna cin abinci ba. Wannan shine mataki na biyu. Matakin da aka fi damuwa da shi, wanda gwamnatoci da su hukumomi masu taimakawa suka fi damuwa da shi, shine mataki na uku zuwa sama. Wannan matakin shine mataki kamar na tsanani wanda yake yana buƙatar ɗauki na gaggawa. A wannan matakin to ana da miliyan 31.8 ne wanda suke cikin wannan halin, wanda shine kuma hasashe na halin yanzu. Wancan miliyan 82 na wa'yancan mutanen da suke cikin mataki na biyu kenan. Sai a yi la'akari da abubuwan da suka haddasa wannan abun. Misali, in muka ce mutane ba su samu sukunin zuwa gona ba saboda rashin tsaro, to dole in an samar da tsaro wannan zai iya sawa a samu zarafin da za a je a yi noma. Sannan kuma game da rashin kayan aiki, dole ne kaga gwamnatoci da hukumomi da suke tallafawa su iya tallafawa mutane saboda su yi. Yanzu misali kamar ita hukumar ta FAO, abin da take yi misali a banan nan, duk da cewa ita ma yanayin samun kuɗinta ya ragu, amma tana tallafawa iyalai 26,750 a cikin jihohi guda huɗu na arewa maso gabas. Wannan iyalai kenan. To, tana taimaka musu da abubuwan da za su yi noma da shi kaman taki, kaman iri, da kuma ainihin ita kansa fasaha, wato a koyar da su yadda za a yi aikin noman irin na zamani. Wannan zai iya ba da damar a iya noma kaman hekta daga 13,000 zuwa 18,000 a saboda wannan taimakon da aka yi. To kaga wannan taimako ne wanda in aka ce ita ma gwamnati ta haɗa da nata da sauran wasu masu taimakawa sun haɗa da nasu, wani abu ne wanda zai iya taimakawa. Sannan kuma akwai shi kansa yanayi na matsalar abin nan, canjin yanayi ɗin nan. Dole canjin yanayin nan yana buƙatar kuma wasu fasahohi daban wanda za su shawo kan irin illar da yake haifarwa. Musamman ba zai yiwu a yi amfani da irin da aka saba yi amfani da shi a wancan lokacin ba. Illar canjin yanayin nan, za a samu yawan ruwa, a samu ambaliya, ruwan zai tare a lokaci ɗaya ne, sai ya zama wani lokacin da ake buƙatar sa babu. Dan a daidai lokacin da ake samun ambaliya kuma daidai lokacin ake samun kuma ƙarancin ruwa, a samu sati 2, sati 3 babu ruwa. Saboda haka dole yanzu sai an samu ingantattun iri wanda za su iya jurewa irin wa'innan yanayi ɗin. Sannan kuma irin bayanan da ake fitarwa na mutane su dinga la'akari da shi wajen irin abin da za su yi amfani da shi da inda za su yi shukar, da kuma sanin cewa wannan lokacin wataƙila za a iya samun wannan ambaliya ko wani abu nan, yana iya taimakawa saboda ka san abin da za ka iya shukawa, tunda akwai wasu irin da za su iya jurewa irin wannan yanayi ɗin, wanda samar da wannan bayanan shi ma wani abu ne wanda zai taimaka wajen rage wannan. Wannan dai a taƙaice su ne abubuwa irin na kusa-kusa, saboda zai zama abun akwai na kusa, akwai na tsakiya, akwai na dogon zango wanda za a iya yi.